Shaye-shaye.
Rashin tsaro a ƙasa. San zuciya ne ke kai su.
Nan mata su suna bin samari ne.
To wai ina matsalar take? A ƙoƙarin da gidan talabijin mai albarka wato na kawo muku ƙayataccen shirye-shirye. A wannan karin mun kawo muku wani ƙayataccen shiri mai taken Ina Matsalar Take.
Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na Daga Titunan Mu, wanda gidan talabijin Afmas Online TV Africa take kawo muku duk mako, wanda ni mai gabatarwa Ibrahim Ib Suleja, wanda za ku ji mu yau ɗauke da shirin namu na idan da kai ne za a baka shugabancin Najeriya na kwana ɗaya, me za ka fara da shi? Jama'a, ku biyo mu domin jin shirin namu, sai kun zo.
Shiri ne wanda ke shiga lungu da saƙo don samo mana mafita akan matsalolin da suka addabi al'umma a rayuwa.
Da farko, ya sunanka?
Muhammadu Murtala.
Ok, Muhammadu Murtala. A yanzu misali, idan da Najeriya, ko kuma ce gwamnatin Najeriya za ta baka rikon shugaban ƙasar Najeriya na kwana ɗaya, da me za ka fara?
Insha Allah rabba, yanayin inda hali muke ciki na rashin tsaro yanzu nan, farko dai da shi za mu fara, sai yanayin tsadar rayuwa da muke ciki, wanda muna addu'a Allah Ubangiji ya kawo mana sauƙin shi a wannan lokaci da muke ciki.
Matsalan da ke damu yanzu ba wai maganan kuɗi ba ne, maganan abinci shine number one a wannan ƙasan, ko ba gaskiya ba? Yanzu kana dan aikin ka kana samun ₦5, ₦10, kana zuwa kasuwa, wallahi ba zai ishe ka abincin ma safe ba.
Ke damu na rashin zaman lafiya a Najeriya.
Da shi za ka fara ke?
Shi zan fara.
Idan da a ce kai ne a baka rikon kwarya na shugaban ƙasa na kwana ɗaya.
Shi ne kawai ya damu na tsakanin da Allah.
Ta bani riƙon ƙwarya? Gaskiya ni aikin Eh, to gaskiya ɓangaren abinci zan fara.
na shugaban ƙasa.
Ta ɓangaren abinci. In ga ya wadaci kowa. Ni nan abin da ka gani nan haka da kake gani nan, ba abinci gani a hannuna ba.
Aini ina ganin duk rabin ta ma zan saya ga baki ɗaya, saboda wannan halin da muke ciki yanzu nan kai.
Rabin Najeriya za ka sayar kenan gaba ɗaya?
Da hali ma dukkan da zan ƙara, ni ba ruwana.
Kenan kuɗin za ka yi ma ƙasa aiki ne da shi ko kuma?
A to ai kawai kowa yanzu nan abu nan ne nan ɗin gaban shi yake, so ni ma kawai abin da ya shafe ni.
Iya abin da za ka iya yi kenan?
A to ba ruwana.
Kwana ɗaya ko shekara ɗaya?
Kwana ɗaya.
To ai ba lokaci. Kwana ɗaya cikin awa 24.
Eh, awa 24 kenan.
To ai bilan kawai zan sayar. Bila zan sayar. Faka faka. Saboda ba lokaci. Dole in sayar da bila. In tattara iyalai na kawai in gudu.
To duba da wayansu suna magana akan tsaro, abinci da suna ka kai bilan kawai.
To ai lokaci ba zai bani ba, ballatana in ce zan yi maganan tsaro wannan. Kwana ɗaya ba, ba shekara ɗaya ba. Bilan kawai zan saida.
Bila kai zaka saida?
Kawai in samu kawai in bar ƙasan kawai.
To Malam Adamu Baba, kun ji ra'ayin nashi kenan, inda yake cewa shi bila zai sayar ya bar kasan baki ɗaya.
Ni me zan ce yanzu?
Shugabanci na kwana ɗaya kawai na shugaban ƙasar Najeriya.
Ni ba zan ba abin da zan ce gaskiya.
Ba za ka iya cewa komai ba?
Gaskiya.
Ma'ana ba ka kishi yan ƙasan ka kenan?
Ina kishi mana.
Kana kishi ko ba za ka sa abin da za ka yi musu ba?
To fatan alheri dai kawai, ni ba wani abu da zan ce.
Aikin da za ka yi musu kenan?
To ni ba abin da zan ce gaskiya.
To shi kenan, Malam Adamu ya ce babu abin da zai iya gaya wa mutane.
Yau da kullum, kamar ɓangaren rashin aikin yi, shaye-shaye, fyaɗe, cin zarafin yara da mata, rashin tarbiyya da taimakon juna da dai sauransu, tare da jin ra'ayoyin jama'a, wanda a ƙarshe masana suke mana fashin baki don warware matsala. Mu kasance da shirin Ina Matsala.
Jama'a, duka duka da muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan mako na Daga Titunan Mu, sai wani mako kuma idan Allah ya kai mu. A kada kuma ce kuna tare da gidan talabijin nan mai albarka, wato Afmas TV Online TV Channel, wanda ni Ibrahim IB Suleja nake gabatarwa. Jama'a, mun gode.